Akwai abin da yake yawo cewar akwai ɗaya daga cikin abokanan gwagwarmayar mu, Usman Ma Karofi, wanda aka tsare shi akan wasu abubuwa da suke faruwa. Da yawan mutane na ta ƙoƙarin su ji, wasu suna bin mu ta email, wasu suna bin mu ta messages, suna so su ji abin da yake faruwa. Takaice dai, kamar yadda kuka gani kuma kamar yadda yake faruwa shine wani abu ne ya faru wadda wata takarda ta bullo wanda take ɗauke da umarnin gwamnati na janye halakan biyan scholarship da wasu abubuwan da suke kunshe a cikin irin wannan nan nuna cewar gwamnati ta yanke halaka da ƙungiyar ɗalibai ko kuma da abin da ya shafi irin wannan. To ganin da wannan takarda ya bayyana, wannan abu ya je kunnan dan takardan ya fito ɗauke da sa hannun shi advisor na media, da kuma takardan yana nuna umarni ne mai girma gwamnan talakawan jihar Bauchi ya bayar, wadda kuma takardan nan ashe abin da yake ciki babu sahihanci ko ɗaya. Wannan magana ba daga gwamnatin jihar Bauchi ba ne, babu kuma sa hannun advisor na media na jihar Bauchi. To wannan takarda da ganin haka ya faru, a ƙoƙarin bincike a gane waye amfani da wannan dama ya saka wannan takarda. Daga ɓangaren gwamnati, mai girma advisor media tare da kuma sahalewan wato umarnin mai girma gwamna, an nisanta kan gwamnati da cewar ta yanke halaka da maganar scholarship. Gwamnati bata san wannan magana ba, takardan nan na bogi ne, baya da sahihanci. To bincike yana bincike, su wa'inda wato scholarship board sai suka rubuta petition, kuma abin da ya shafi scholarship board su ma suna bin hakkinsu, sai suka rubuta petition akan mutum biyu, da Usman Ma Karofi da wani wanda ba zan iya tuna sunansa ba. Kuma aka kai sanarwansu zuwa ga hukumar tsaro a je a bincike su kuma a ga me yake faruwa a kai. Cikin yadda wannan bincike yake, aka gayyace su. Usman Ma Karofi yana cikin wanda suka sa wannan hoto. Shi ma wani mutum guda sunansa ba zan iya tunawa ba, shi ma yana cikin wanda suka sa wannan hoto da take ɗauke da sa hannu. To cikin ikon Allah, gwamnatin jihar Bauchi da jin wannan, an riga da, kamar yadda bayani ya gabata, an riga da an yi takarda a maimakon wannan cewar ba ita ta yi ba, ba ta yi magana akan abin da ya shafi scholarship ba. To abin da ya zo ya taso, da aka gayyace su, shi ɗaya daga cikin wanda ake bincika, wanda ba zan iya tuna sunansa ba, shi sai a bincike nuna cewar shi ya ɗauki wannan takarda ne a handle ɗin Usman Karofi, ko a status ko a wani wuri. Usman Ma Karofi an yi ƙoƙarin aji cewar ina ne ya samu wannan takarda, cewar shi ma ya gani ne a wasu group. To cikin bincike, kamar yadda masu bincike suke yi, sun bincika wani group ne. Usman shi ma bai iya gane a wani group ne ya samu wannan abun ba. Kwata-kwata bai iya gano cewar wannan hoton a ina ne ya samu ba. To su jami'ai na ci gaba da bincike don su samu sahihancin cewar shi Usman gaskiya ne bai san cewar a wani group ne ya samu ba, ko kuma ya sani ne yake boyewa. Matsayar su jami'an bincike kenan, wato hukumar 'yan sanda da suke bincike a kai. Suna bincike su gane menene halakan Usman da wannan takarda. Gaskiya ne bai san takardan ba, ko kuma ya sani ne yake boyewa. Kenan abin da nake so mutane su gane, wannan shine abin da ya kai Usman wurin hukumar 'yan sanda da yanzu haka yake hannu. Kamar yadda kuka ji, kamar yadda kuke gani, bincike ne ake yi, amma na sani idan masu kallo da sauraro kuna bibiya, idan aka ɗauki takarda, musamman abin da ya shafi gwamna gaba ɗaya, a ce ya faɗi ya yanke alaƙa da scholarship da wasu maganganu da suke da alaƙa da irin wannan, ai kaga babban laifi ne. In ka ɗauki halakar a ɗauki signing a yi na advisor, ai babban laifi ne. To takarda ne sukutun da guda aka ba da umarni da yawun gwamnati. A taƙaice kenan abin da nake son faɗa, mu a matsayinmu na jagorori a wannan kafa na social media, to masu kallo da sauraro, kamar yadda kuka ji, a taƙaice wannan shine abin da yake faruwa, kuma shine abin da yake tafiya a daidai wannan gaba. Muna fatan Allah ya kawo mafita, Allah ya kawo wani abin da zai warware wannan matsala, gaskiya ta bayyana, Usman ya koma wurin iyalansa ya ci gaba da hidimansa.